Assalamu alaikum. Za mu amsa wannan tambayar da aka bamu. Gashi nan a tambayar an ce 375 cm cube of a gas has a pressure of 770 mm mercury. Find its volume if the pressure is reduced to 750 mm mercury. Ma'ana, a tambayar muka duba, an ba mu V1, gashi nan na farko 375 cm cube. Sai aka ba mu P1 pressure namu 770 mm mercury. Sai aka ce find its volume, za mu nemo V2 if the pressure reduced to 2 ɗin mu ta reducing zuwa 750 mm mercury. Za mu yi amfani da Boyle's law kamar yadda muka sani, inda ta ce P1 V1 daidai yake da P2 V2. Za mu yi amfani da wannan. Kun ga mun san P1 ɗinmu, ga shi nan an bamu 770 mm mercury. Sai kuma me? V1 ga shi nan an bamu 375 cm cube. Sai kuma me? P2 ga shi nan an bamu 750 mm mercury. Amma kuma me? V2 ita za mu nemo. Sai mu sa under question mark, mu sa mata alamar tambaya tunda ita za mu nemo. Kun ga kenan yanzu za mu zo mu ɗau wannan formula, mu ce P1 V1 daidai yake da P2 V2. Sai mu ga me muke nema. Kun ga muna neman V2 ɗin. Kun ga za mu raba ko ina da P2 kenan. Kun ga muna da P1 V1 a raba da P2 daidai yake da P2 V2 a raba da P2. Kun ga wannan P2 za ta tafi da P2. Kun ga saura V2 ɗin da muke nema. Kun ga V2 ɗin da muke nema da yake da P1 V1 a raba da P2. Kun ga V2 ɗin da yake da, mu sa data namu, kun ga 770 millimeter mercury times V1, kun ga 375 cm cube a raba da P2, kun ga 750 millimeter mercury. Kun ga wannan za su tafi da wannan. Kun ga sai mu zo mu buga 770 times 375, sai kuma mu da 750. Kun ga muna da V2 da yake da 385 cm cube. Kun ga V2 ɗinmu da yake da 385 cm cube. Kar ku manta ku mana subscribe domin samun amsa wasu tambayoyin da zarar mun ɗora. Mun gode.